Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin filin namu mai taken Adon Gari. Shirin Adon Gari dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake zuwa muna a kowane mako, inda shirin namu yake kawo mana rayuwar 'ya mace, inda yake tattauna akan abubuwan da ya shafi rayuwar 'ya mace baki ɗaya, kamar irin su kwalliya, girke-girke, zamantakewar aure da sauransu. A satin da ya gabata mun tattauna akan shekarun da ya dace a ce mace ta shiga ɗakin miji, inda bakin namu suka tattauna mana akan menene shi kanshi aure, da kuma kaɗan suka bamu kaɗan daga cikin matsalolin da mata ko kuma in ce matasa suke fuskanta a lokacin da wannan lokaci ya yi ba tare da an aurar da su ba. A wannan satin za mu ɗora inda muka aje a cikin wannan maudu'i namu, inda tare da bakuwar tamu za mu tattauna akan lokacin da ya kamata, a matsalolin da ake fuskanta lokacin da mace ta kai wannan shekarun ba aurar da ita ba, da kuma hanyoyin da za a bi domin a magance wannan matsalolin. Ku kasance tare da ni, Jamila Muhammad Rabi, tare da ni akwai Amina Harun, wadda ita ce za ta taimaka don ganin wannan shiri ya zo muku a kai tsaye. Malama Amina, muna miki barka da zuwa karo na biyu.
Barka dai.
To masu kallon mu, kun dai ji abin da muka tattauna da shi a wancan satin, da fatar cewa kun za ku biyo mu domin ku ga yadda ci gaban wannan shirin zai kasance. Kai tsaye za mu ci gaba da tattaunawar mu kamar yadda muka yi a satin da ya gabata. To Malama Amina, na dawo gare ki, za mu jona inda muka aje, inda satin can kamar yadda na faɗa cewa mun tattauna akan rayuwar aure gabaki ɗayanta, inda muka yi tsokaci akan shi auren, sannan kuma muka zo muka tattauna akan shekarun da ya dace a ce ya mace ta shiga ɗakin miji. A wannan satin, kamar yadda masu kallo suke jira su ji, muna so mu ji shin shekarun nan da ake ta faɗa ya dace a ce mace ta shiga ɗakin miji a wannan lokacin, shin menene fa'idar da ake samu idan ta yi aure a wannan shekarun?
Assalamu alaikum wa rahmatullah, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba da farko dai amfani ko in ce amfanonin da mace take samu da shi namijin kanshi idan aka yi aure a lokacin da ya dace, da farko za a samu cikakkiyar lafiya, akwai kuma samun nutsuwa, sannan akwai samun kariya daga talauci, akwai samun kariya daga zina, sannan akwai ƙarin mutunci, sannan kuma har yanzu mutum zai samu 'ya'ya da wuri kafin lokacin da ƙarfinsa zai zamo ya soma ƙarewa, shi kuma ɗansa ya taso da zai taimaka masa. Kuma sannan auren nan da wuri yana rage kangarewan 'ya'yayen da mazan da matan, sannan yana ƙara wa ɓangare biyu duka samun cikakken hankali da sanin makama, me ya dace, me ya kamata. A matsayinsa ya yi aure da wuri ko ta yi aure da wuri, ta ga ta fara samun haihuwa, yanzu ta zama uwa.
A wannan shekarun kenan da muka yi magana da shi a satin da ya gabata.
Yawwa, yanzu ita ba ya ce kamar tana gida tana gaban iyayenta ba, don duk girman mutum in ya ga yana nan a gaban iyayensa da saura. To yanzu an kai ta ɗaki, ta ga yanzu ita ma ta zama uwa. Wannan shekaranta misali 30 ba a kai ta ɗaki ba. Wannan kuma Allah ya azurta ta don arziki ne, don waɗansu suna so su yi ɗin, Allah bai azurta su da shi ba.
Sosai, haka ne sosai.
Wata kuma tana da shekara 18 ko 20, ga ta da ɗa ko a ce ‘ya'yaye. To kin ga tunaninsu ba zai zamo ɗaya ba. Wannan za ta ga me ya kamata in sanyi ne ta sa wa ɗanta, me ya kamata ta yi wa mijinta. Kin ga hankalinsu ma ya zamo daban.
Haka ne, gashi masuliyar da ke tsakaninsu ta bambanta.
Yawwa, za ta dole ko da ba a ce bata haihu ba misali, yaya za ta yi ta gyara gidanta, me za ta yi ta faranta wa mijinta rai, ya za ta yi ta gyara kanta, baƙi ma yadda za ta yi ta karɓe su. Wannan ita ma tana gida, ita ma yarinya ce har yanzu a gidansu. Kin ga ba za a taɓa haɗa wanda take gida da wanda take ɗakinta ba.
Ba zai haɗu ba.
Haka ne, musamman ma idan muka lura a rayuwa dai ta rayuwa ta Bahaushe. Yarinya dai idan dai bata yi aure ba, duk shekarunta ana ɗaukan ta yarinya ne. So wadda ta yi aure kuma komi ƙanƙancin shekarunta ana ganin ta mace ce.
Yawwa. Yawwa, har iyayenmu ma sukan ce in aka yi auren yarinya sai a ce ita ma yanzu ta shiga layin manya.
Haka ne.
Ko mun ƙanƙantanta sai a ce ai wance ta girma. Ma'ana wato auren nan yana ƙara wani ƙima kenan da daraja da girma wa ɓangare biyu, ko namiji ne ko mace ne, wanda komin girman ki in baki da auren, ki duba ki ga ko mace ce ta yi auren ma, auren ya mutu ta dawo gida, to kiman auren nan fa yana da wani daraja, sai kimanta ya ragu.
Sosai. Ba a ganin ta da wannan daraja.
In wannan ƙanwarta ce mai aure, ita kuma ga ta yadda marar aure ta dawo gida bazawara, Allah ya sawwaka, inda za a iya aikanta a ce je kiki gidan wance ki karɓo mana kaza, ki mana kaza. Wannan mai aure ba za a aike ta ba, saboda me?
Haka ne.
Mijinta bai aike ta can ba, gidansu ya ce ta zo, kar ma ba ma a ce ma ba a ma bi dokan Allah ba ma tsakaninta da mijin, ai iyayen ba za su so a ce an samu matsala ba. A ce ta fita ta je aikansu, ta haɗu da mijinta, ina ya ce ta je gidansu.
Sosai kuwa.
Kin ga tunani ma da abun da ya dace ya kamata ba za a aiki wannan da take da aure ba, ga ta kuma ƙarama. Amma wannan da bata da aure yanzu mas'uliyanta yana gurin iyayenta, sai su aike ta yadda suka ga dama ta je.
Haka ne sosai sosai.
Yawa, to akwai amfanoni da malamai suka yi bayani da wanda yake da aure, hatta hankali wannan da tunani akwai, yawa, ya canja.
Canjawa yake.
Shi wannan da yake ƙarami mai auren yana fin wanda yake shi babba wanda bayi da aure, don komai zai yi zai ce za a ce fa kina da miji, kina da aure. Ita kuma wannan ba ruwanta, inda duk ta ga dama ta raya zuwa sai ta zari gyalanta.
Ba ruwanta, ba wani ƙaidi ko wani abu tsakaninsu.
Yawa, ita kuma wannan da take da miji, to fa sai ta tambaya, sai an batta kafin nan. Kin ga akwai bambance-bambance, ba bambanci ba ma, tsakanin wadda take da miji Yawa.
Haka ne. Da kuma wadda ba ta da shi. So kin ga dai ko nan muka tsaya akan cewa amfanin aure, idan muka diba muka ga irin ko da tsakanin ya da ƙanwa ko 'yan gida ɗaya da suke gida ɗaya, wadda take da aure da wadda ba ta da aure, ma a ta'amuli da ake yi tsakanin su yana da bambanci. Duk da za mu ga ƙarancin shekaru da take da shi ko kuma ita wannan tana da yawan shekaru, ita dai ɗin dai mai aure daraja auren nan da take da shi za a ga daraja da take da shi.
Sosai.
To Malama Amina, mun gode. Masu kallon mu, da fatar kuna jin tattaunawar da muke da baƙuwar mu da kuma irin amfanona da take faɗa mana na yin aure da wuri, da fatar iyaye za su taimaka su bar yaransu, ko kuma in ce su taimaka su aurar da yaransu a lokacin da ya dace, shekarun da ya dace, don ganin cewa yaran nan sun samu ci gaba da albarkar da ke cikin wannan aure. Malama Amina, kamar yadda masu kallo suke zaune suna jin yadda muke tattaunawa. To kamar ta ɓangaren matsaloli, kina ganin idan mace ta kai wannan shekarar ba aurar da ita ba, wani irin matsaloli ne ake samu?
Eh to, akwai wani abu, akwai dama idan har yarinya ta zamo kamammiya kuma bata samu miji ba, wannan matsalarsa daban. Tana nitse ta kama kanta kuma bata samu mijin ba ne. To wannan kuma ga ta ba nitsatsiya ba kuma bata ta samu mijin. Wannan kuma nitsatsiyar ce amma ta samu mijin an hana ta, kashi-kashi ne. To wadda ta zamo dama gata gata nan, in ji masu tatsuniya, Allah ya kiyaye, ta samu mijin dama kuma gata nan gata nan kuma bata an ƙi a yi mata aure saboda ana ganin
Bata isa ba ko?
Ba wai bata isa ba, ai ta isa. Ai mijin da ya ganta ya ce zai aura ya san ta isa, su ma iyayen sun san ta isa. Abun da muke hangowa mu iyaye kawai shine yanayin halin yau da muka samu kanmu a ciki na riƙon sakainan kashi da iya da mazaje suka yi wa aure, suka yadda kiman darajar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar ga waɗanda suke ƙin bin sunnansa. Wannan ƙin bin sunnan shi ya kawo mana matsaloli da jarrabawa da abubuwa iri-iri.
Wanda da namiji zai kula da gidansa tsakani da Allah, ya riƙe gidan, ya yi musu abun da ya dace ya musu, to insha Allahu zai ga buɗi da alkhairi da taimakon Allah iri-iri. In ko ya riƙe gidan galala, ya ƙi yin abun da ya dace ya yi, to fa Allah zai iya ɗauko arzikin nan da yake samu ya danƙa a hannun matan. Kar mu sauke abun da muke yi shine na waccar yarinyar da ta dace, ya dace a ce ta isa auren kuma bata kama kanta ba kuma ta samu miji.
Haka ne. Haka ne.
To fa a nan dama shaiɗan yana nan. Wanda ta kama kanta ma fa sai dai da addu'a kuma za a yi taimakon Allah ya tsare ta.
Sosai.
Bare wanda bata kame ba. Ni shawari na a nan shine lallai in yarinya, iyaye mu lura mu ga shin 'yarmu nan wace iri ce? Shin tana da ragaban auren, tana da sha'awansa sosai, tana son auren? In fa har tana so, shawari shine don mu tsira, tun da kullum a kullum in dai har muka bijire wa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to fa muna cikin wahala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wahala jak muke cikin, wa za mu fita a cikinta ba.
To Malama Amina, ban tare numfashinki ba. Kamar yanzu yadda kika kasa mata kashi uku, akwai waɗanda sun samu mijin sun kama kansu, akwai wanda kuma ba su samu mijin ba ba su kama kansu ba, ko kuma waɗanda sun kama kan nasu sannan kuma ba su samu mazajen auren ba. So kamar yanzu waɗanda suka kama kansu kuma suka samu mazajen auren amma iyayen nasu suka ƙi su aurar da su.
Su ma sai da addu'an fa, don an kama kai, don shaiɗan yana nan yana gudana.
Sosai.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce shaiɗan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana. Don haka wanda ta kama kanta ma sai dai Allah ya iyayen mu ƙara addu'an Allah ya tsare mana su a kullum. Kai a halin da muka samu kanmu ma fa, wadda take ɗakin natan ma take da auren, Allah ne mai kiyaye mu gaba ɗaya. Bare wadda aka ce bata ma yi ba, kullu kullu tana yan tana gida.
Sosai ne.
To wanda har ta zamo bata samu ba kamammiya, sai a mata uzuri, za a mata uzuri. Allah ai baya ɗora wa bawa abun da ba zai iya ba.
Haka ne, kowa dai baya tsallake rabon shi.
Yawwa, yawwa, lokacinta ne bai yi ba, bata samu ba. In ta samu makaratunta sai ta ci gaba da yi, don ba za ta zauna a gida ba wan ba wan ba, ba miji ba karatu.
Haka ne.
Wannan karatun da take yi tana ganin ai tana da wani mustaqbal, wani future da za ta nan gaba.
Haka ne sosai.
Yawwa, ita kuma wanda bata kama kanta nan ba, to ko fa bata ko da bata da mijin ma, ya dace iyayenmu a yi ƙoƙarin samo mata. In an ga wanda ya dace ya aure ta, ai dan ka ce wani zo ka auri 'yata ba kai ba laifi ba ne, sunna ne.
Sosai.
Yawwa, tunda Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, dukkansu sun yi auratayya tsakani. Har ina tuna wata kisa da Sayyidina Umar ya zo yake cewa Sayyidina Abubakar ko zai auri Hafsa yarsa. Kin ga ashe an samo asali kenan, ka zo ka ce wa mutum ko za ka auri 'yata.
Haka ne sosai.
To bare kuma ga ta ba kamammiya ba kuma sannan ta samu miji. To in ma bata samu ba ma ka taya ta nema don a huta. In karatun ne, in ta tafi ɗakinta sai a yi fatan mijin ya yi haƙuri, a haɗa hannu, ko da bayi da ƙarfin yi, kai ko yana da ƙarfin yi ya ce ba zai yi ba.
Iyayen su taimaka mishi.
Ka yi abunka, ka yi wa 'yarka ta yi.
Sosai.
Yawwa, wannan shi ne.
Yauwa, to kamar yanzu misali ana samun wasu iyaye. Za ki ga suna da yara, mata ne ko maza ne, yaran sun isa aure, ba su da mazaje, ko kuma sun samu mazaje ya kasance yaran ba su da kamun kai. To iyayen za ki ga suna ɗaukan yaran suna tura su wasu ƙasashe a tunaninsu cewa yaran nan za su gyaru. Me kike gani a kan waɗannan iyaye?
To almuhim dai kun
Musamman ma dai 'ya mace za a ce.
wato dai mace ta tafi wani guri ma ba ma ta yi tafiya zuwa wani guri ba muharraminta ma, wannan duk bai taso ba fa in muna son fa zaman lafiya. Bare kuma a ce bata kama kanta ba kuma an turo ta wata ƙasa inda ba a ma santa ba. To inda aka santa ma ta yi Yawwa, bare inda babu kowa.
Shi ne bare kuma inda babu kowa.
Abun da nufi shine komin daɗin duniya lahira ta fi shi.
Tunda duk abun da aka sa masa lokaci fa mai zuwa ne. Me aka sa masa lokaci? Lokacin mutuwa. Kuma dukkanmu masu kiwo ne, kuma za a tambaye mu abun da aka ba mu kiwo. A matsayina na uwa, a matsayinki na uwa, a matsayinku na iyayenmu, duk abun da ya dace ka ji an ce ka yi wa ɗanka, ai ba kai ka halicce shi ba.
Sosai.
Kai ma ba kai ka halicci kanka ba. Allah ya baka shi ne tun da ya halicce mu ne don mu bauta masa. Tarbiyyan nan ma yana daga cikin bauta.
Ƙwarai da
Yaya muka yi tarbiyyar su? Shin mun yi tarbiyyar su yadda Allah ya ce? Ko kuwa? Don kowane abun aihuwa, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam, ana aihuwan shi akan fitra.
Salam.
Iyayensa ne suke mai da shi ba majusai ko ba yahude ko ba manasare. Don haka yanda iyaye suka tarbiyyantar da ɗa, suka yi iya ƙoƙarinsu, to shi zai zamo musu uzuri a gurin Allah, tunda wannan ibada ne an baka ne a ga yaya za ka yi. Kuma rayuwar nan kararrab kominmu a matsayinka na musulmi, yanda za ka ci abinci, a yaya ake sa takalmi, da kafar dama za ka sa, yaya za ka kwanta, bare ma ɗan adam ɗungurungun da aka baka, kai har dabba ma an koya maka yadda za ka zauna da ita, bare a ce mutum. To in har ka bi yanda aka ce ka bin nan, ka yi abun da aka ce ka bi, to fa shine ka tsira. Ranar da aka ɗiba maka in suka ƙare, a nan ne fa mutum zai gane ranar da ba zai iya ba wa kowa labari ba, shi kaɗansa a kabari. Kuma wallahi yana nan zuwa a kaina, a kanki, a kan kowa. Don haka mu yi ƙoƙari don wannan ranan, ba don kowa ba, mu kwatanta, Allah ya cika mana sauran.
Haka ne.
Da fatan za mu yi ƙoƙarin kwatantawa, Allah ya taimake mu. Don in kai iya ƙoƙarinka kuma sai ka yi addu'a, don kai baka isa ba, baka da ƙarfi, baka da dabara sai na Allah. Ka nuna masa abun da duk ya dace wanda ka sani Manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar, Allah ya ce a yi.
Alaihi wasallam.
Kai iya ƙoƙarinka ka nuna masa. Ɗan adam baya mutuwa sai ya ci rabonsa.
Haka ne. Ba wanda zai tsallake dai rabansa, kowa nasa nasa ne.
Yawa don haka yawa don haka kai ƙoƙari ka tsaya a inda Allah ya ce ka tsaya. Insha Allahu rabon kan nan ko a sama yake, zai yi maka dalilin zuwansa ta hanyar alkhairi, ta hanyar da ya dace. Da fatan za mu yi ƙoƙarin kwatantawa. Rashin kwatantawan nan da muka bari muke ganin muna da dabara, to fa shi yasa muka shiga halin da muka shiga yau.
Sosai da
Inda zan gyara, ki gyara, ka gyara, ku gyara, insha Allahu Allah baya canjawa, sai dai in mu mun canja. Matuƙar muka canja, to insha Allahu za mu ga canji. Kar mu zagi shugabanni mu ce ai wane wane wane, ai mu ne kanmu da kanmu da kanmu. Inda za mu canja, kuma canjawan shine a cikin mu'amalar mu na komai da komai mu, musamman wannan tarbiyyan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Ba mu iya ba sai abun da Allah ya iya mana. Allah ya taimake mu, ya ɗora mu akan tafarkin da ya dace.
Amin, amin. To Malama Amina, kan mu juya ta ɓangaren iyaye, ta ɓangaren yaran su ma kansu ana samun matsaloli sosai daga ta ɓangaren su. Da akwai yaran da zaki ga iyayensu sun ba su tarbiyya mai kyau. Sun ba su ilimi na addini, sun ba su ilimin nan na boko iya gwargwado. Amma su ɗauko su su kawo su, misali kamar sun kawo su ƙasar waje ko nesa da su. Zuwa lokacin a wannan yanayin zaki ga yaran suna ƙoƙarin su ɓata tarbiyyar da iyayensu suka ɗora su a kai da sauran abubuwa dai rayuwa da suka tashi da ita ta gidajensu, suna ƙoƙarin su watsar da ita zuwa wata rayuwa.
Ito, kamar yadda na fara faɗa daga farko, in kai iyakacin abun da ya dace kai ka saukar da nauyi, to sai ka bar wa Allah. Amma fa duk nutsuwan ɗanka ba uzuri ne ko dama ka ɗauko shi ka kawo shi wani guri ba muharrami ba. Wannan shi ne duk nutsuwarsa. Lallai in muna son mu zauna lafiya, mu bi maganan annabin nan sallallahu alaihi wasallam. Idan muka bi, mun zauna lafiya.
Shi yasa idan muka duba yanzu ƙasashe kamar Saudiyya ba sa bari mutum ya shiga irin garuruwan nan sai da muharramin shi.
Yawwa. Yawwa, in mutum har ya ga zai iya, yana da halin da zai turo ɗansa, saboda yanayin yadda muka samu kanmu, Wajen za ɗanka zai yi karatu nan da nan ya gama, ba strike, babu waɗansu matsaloli da ake fuskanta.
Sosai.
To sai ka iya ka ɗauko wani wanda ka ga ya dace, ka haɗo shi da shi.
Ko dai ka Hannunta shi a hannun wani.
Yawa, sai ka haɗo, ka ɗauko wani wanda ya dace. Za ka iya ɗauko ko wani ƙanin ma a matsayin ya zamo wani babbansu.
Wanda shi zai zama kamar guardian
A ce ya zamo babbansu ne, ta yiwu da matarsa, shi ma a ɗauka masa ɗawainiyan karatunsa ko da na matarsa in yana da shi, in baya da shi a sama masa, a zo a sama musu muhalli su zauna. Kaga an zauna lafiya, an yi taimakekeniya.
To Malama Amina, Ban katse numfashinki ba, za mu je hutun rabin lokaci mu da. Masu kallon mu, da fatar kuna tare da mu, kuna bibiyar tattaunawa da muke yi da bakuwar mu. Ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, da fatar ba za ku nisa da akwatin talabijin ɗinku ba don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, da fatar kuna kusa da akwatin talabijin ɗinku don ganin yadda ci gaban wannan tattaunawa zai kasance. Malama Amina, mun tafi hutun rabin lokaci kina bayani akan cewa za a iya turo ta da wani iyayenta ko ɗaya daga cikin danginta, guardian ɗinta dai, wanda zai iya kula da ita.
Kin ga in aka yi haka, shi wanda aka ɗauko aka turo ta da shi ko aka turo su da shi, shi ma ya samu damar yin karatun, an taimaka masa.
Sosai.
Sannan kuma ka taimaka wa ‘ya'yanka, ka tsare musu mutuncinsu, kuma ka taimaka ka bi sunna, wanda dalilin bin sunnan nan za ka samu ci gaba da buɗi a cikin sana'arka, in sana'a kake, in aiki kake, in ma me kake yi. Kuma sannan babban alkhairi shine za ka je ka haɗu da Allah lafiya. Kaga an huta, an gudu tare, an tsira tare, kuma ka ba da kyakkyawan misali wa 'ya'yan, don ba a san me za su zama ba su ma gobe. In Allah ya sa suka zamo wa'insu su ma wa'insu manyan mutane gaba, Sun ga misalin yadda kai mahaifinsu ka yi. Kaga ka samu sadaka mai gudana, alkhairin nan da ka assasa ta yiwu wani ma ya gani a gurin ka ya koya. Kuma waɗanda za su fara koya su ne waɗanda kai a kansu 'ya'yanka.
Sosai.
Ka gwada musu yadda ake yi, ka kuma nuna musu dalilin da ya sa ka haɗa su da wannan saboda bin sunnan Annabi, abun da ya dace a yi. Kuma ka nuna musu tsoron Allah, don duk wani haɗawa da guardian da wani mai, don in aka ce mutum ya zama shaidani fa, to fa zai iya yin shaidanarsa.
Shi ne.
Amma kai a matsayinka na uba ko ke a matsayinki na uwa, in kika yi iya abun da kika yi kika bar wa Allah, to kin fita. Ya saura wa ɗan, in ya bi Allah, ya ji tsoron Allah, ya tsare kansa ko ta tsare kanta, kai dai ka sauke naka, ka yi abun da ya dace. In kuma Allah ya sa an dace haka ake so, sun bi yanda abun da ya dace, nan gaba in sun girma su ma sun san yanda ake yi, ka samu lada nan ma.
Sosai kuma za su ɗauki
Ga ladan nasu, ga ladan abun da za su yi a gaba, saboda sun kwaikwaye ka da abun da ka ɗora su a kai na alkhairi sun yi, ka samu ladan nasu a matsayinka na 'ya'yanka, matsayinsu na 'ya'yanka. Sannan kuma sun bi tarbiyyar da ka musu, ta yiwu tarbiyyar nan ta tafiya kana samun lada.
Haka ne.
Ba a san iyakacin alkhairin da zaka samu ba a matsayin wannan.
Kuma kamar misali yadda kika ce na cewa za a iya haɗa ta da ƙanin babanta ko wani dai a cikin danginta. Idan muka lura, yaran shi da zai kawo da kuma wanda zai kawo ya kula da ita ɗin, duka ci gaban shi ne.
Yawa, don yana daga cikin ci gaban samun buɗin mutum kuma ya taimaka wa wani. Don duk wanda ya yi wa wani, to Allah ne zai masa, wanda ko Allah ya masa, to aiko shi ne ya samuwa mai girma. Allah ya samu dace da alkhairansa.
Amin. To Malama Amina, kamar yanzu iyaye, in muka koma iyaye waɗanda za ki ga suna da yara mata ko maza, duk da dai an fiye karkatawa kan mata, za ki ga wasu sun samu mazajen da za su aura. Za ki gan su yara ne na kirki, suna da tarbiyya, sun tashi da tarbiyya ta addinin Musulunci. Amma lokacin da za su kawo mazajen ga iyayensu, iyayen sai su ki. Maybe za su iya cewa ko mazajen ba su da kuɗi, talakawa ne, ko dai wani dalili nasu wanda dalili ne wanda ba addinin Musulunci ya ɗora shi ba. To za ki ga irin wa'annan yaran sun kangare.
Eh, to dama yana daga cikin abun da yake kawo kangarewa shi rashin yin auren a kan lokaci. Ko da ma ba kawo mijin aka yi ba, a bar yarinyan ko yaron ya daɗe, sai ya kawo masa ya kangare yana sharholiya. Amma yin auren yana lanƙwaso shi, ya ɗanƙwaro shi, ya dawo da shi, ya gane fa shi yanzu ba kamar sauran yara ne matasa 'yan uwansa ba, shi yanzu yana da wani nauyi a kansa. To bare kuma har an kawo ma an ƙi. Muna fatan maganan da ya ƙwaya ɗaya ce. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku, to ku aurar masa. Idan ba ku aikata haka ba, fitina da barna mai yawa za ta faru a bayan ƙasa. To ba ta faruwan ne yanzu?
Ga yanan kuwa tana faruwa sosai.
Aiwa, to ai
Ce ita ce ta ɓata al'umma baki ɗaya.
Yawo, to dai ba za mu gushe bakin bin manzon Allah nan da muka yi shi ya haifar mana da damuwan da muke ciki, fataran nan da muke ciki, da wani fargaba da damuwa. Allah shi yake kawo aminci da nitsuwa. In ko muka bi shi muka ce shi ne mai jagorar mu, kamar yadda ya halicce mu ya fi mu sanin kanmu, to wallahi za mu ga canji. Allah zai canja mana.
Wasu iyayen kuma sai ki ga yarinya idan ta kawo miji tana so, idan za ki iya ganin ta tana da shekara 20 da wata ma 25, 26, saboda suna so ta yi karatu a wannan lokaci. Idan ta zo sai su ce mata tana na a matsayinta na ƙaramar yarinya bata isa aure ba.
To almuhim dai shine yin auren in an samu miji.
Shi ya fi.
Yawa, wata tana nan bata samu ba, wata ma addu'a take har a masallatai, Allah ya kawo miji na gari. To kai da Allah ya azurta naka da shi, me zai hana kai maraba da shi kafin dillalai su? Don yanzu dillali ne ya zo rana yana ta kaɗa kaya yana neman mai saya, in ya gaji fa inuwa zai koma, sai kai zaka zo kana nemowa.
Ma'ana inda ake neman 'yarka, in baka aurar da ita a lokacin da take da kwarjini ba, to fa za ka zo kai kuma kana nema.
Haka ne.
Kuma ka ga wanda yawa za a zo ana nema kuma ba a samu ba. Me ya kawo haka? Kin bin maganan Annabi. In an tashi, in Allah ya azurta ɗanka ko 'yarka da miji, Allah ya kawo mata miji, ka yi aurenta, ta ci gaba da karatunta a ɗakinta tare da mijinta. Wannan shine zaman lafiya da kwanciyar hankalinka da kwanciyar hankalinta da zaman lafiyanmu gaba ɗaya. Ko za mu samu sauƙin lalacewa da ake yi iri-iri, wanda iyaye kunnensu bai san wani abun da yake faruwa ba. Ana lalacewa, 'ya'ya suna lalacewa a gidansu ma, 'ya'yan suna lalacewa ba tare da iyayen sun san meye suke ba, bare ma a ce sun tafi wani guri. Ana nan ana luwaɗi, ana abubuwan da ba su dace ba iri-iri.
Wata ƙasa inda babu kowa a tattare.
Da fatan iyaye za mu karkato mu gane kurakuranmu, don dukkanmu masu laifi ne. Kuma duk wanda kullukum khata'un ko wa khairu khata'un at-tawwabun. To muna fatan za mu tuba mu koma ga Allah, abun da muka yi na kuskuren nan mu koma wa Allah, mu daina, mu canja, da fatan Allah ya mana muwafaka.
To amin amin, Malama Amina. To kamar yadda yanzu mun tattauna akan shekarun da suka dace mace ta yi aure, mun tattauna akan abun nan amfanin yin aure a wannan lokacin, sannan kuma muka zo muka tattauna akan matsalolin da suke zuwa a lokacin da mace ta isa yin aure ba a aurar da ita ba. To idan muka koma ta ɓangaren neman mafita, shin wace mafita ce ya kamata a samu na wa'innan matsalolin idan suka afku?
Kamar na rashin
Kamar yadda muka tattauna kan cewa mace idan ta isa aure iyayenta ba su aurar da ita ba, wata tana guduwa ta bar gida, wata za ki ga tana da tarbiyya tana lalacewa. Shin wannan duk abu ne da ya shafi iyaye, wanda iyaye duk su suke jama 'ya'yansu faɗawa wannan halin?
Dama yana ɗaya daga cikin abun da yake kawo illar rashin yin auren, yana kawowa kangarewa. Akwai kangarewa, akwai kuma yawaitar zina da su luwaɗi, duk yana kawo mana wannan. To kaga tun daga farkon fari yana da kyau mu kula, mu gane yaya wane yake, musamman ma mace. Ko da yake tarbiyyan yanzu fa babu mace babu namiji, dan namijin ma ana iya yaudararsa a lalata shi ta wajen luwaɗi. Don haka ba mace bare ba mace kawai ne za a ce wai ta yi ciki ba, namiji ma za a iya lalata maka shi. To yana da kyau 'yan uwa, iyayenmu, mu kula da 'ya'yanmu, yaya ake shiga ake fita. Babban al'amari kuma shine mu yi addu'a, don Allah shine ya san me yake gudana. Mu dai ba mu isa mu bi su duk inda suke ba, mu je inda suka je ba, amma Allah ya san duk abun da yake gudana. Mu ajiye su lokaci zuwa lokaci yana daga cikin abun da zai taimaka mana. Mu rinka ajiye su, muna musu nasiha, mu nuna musu girman Allah da manzonsa, da abun da Allah ya ce a yi, da abun da Allah ya ce a bari. Mu nuna musu illan wanda yake ya lalace, yake zina ko yake luwaɗi, da masifun da suka samu al'umman da suka gabace mu, yanda Allah ya shuɗar da su, yaya suka kasance. Mu nuna musu wannan, mu nuna musu tsoron Allah, don tsoron Allah shine asasin mutum. Idan mutum ya zamo yana tsoron Allah, an sa masa wannan, aka yi masa nasiha, ya shiga cikin zuciyarsa ya zauna, to kuma sai ka ƙara da addu'a da kuma lura da su waye abokanansa, da wa yake shiga yake fita.
Da dai yadda yake tafiyar da rayuwar shi baki ɗaya.
Yawwa, don mummunan aboki yana ɗaya daga cikin babban abun da yake rusa rayuwa. In mace ce, banda abokanai ma, kuma waye yake zuwa wurin ta ce yana son ta?
Haka.
Dole ka lura ka gani, don wani ba auren yake zuwa ba, shi ya zo ya lalata maka yar ne. Don 'yan iskan ba su cika son 'yan iskan ba ma, wanda suka ga ta kame ne tsatsiya, ita suke so su je su wargaza mata kashi.
Amma da kina ganin matsalolin nan da suke faruwa a 'ya'ya mata, ko kuma in ce suke faruwa a matasa, ba kya ganin iyaye suna da kashi 70 a cikin lalacewar tarbiyyar 'ya'yansu?
Eh, suna da shi, amma wani lokacin akwai ɗan da za ka yi iya ƙoƙarinka, malama. Za ka yi iya ƙoƙarinka, Ka nuna masa Allah da manzo, shi ɗan ne yake zamowa wani iri. Akwai iyayen da suna iya ƙoƙarinsu, 'ya'yan ne ba sa ji. Da fatan Allah ya shirya. Shine yana daga cikin hanyar da za a samu maslahan wa'annan sauƙin abubuwan, yana daga cikin nasihu. Ka ajiye su, kar ya zama na baka da lokacin iyalinka. A'a, ka zauna ka samu kana da ya zama kana da wani lokacin da zaka ajiye 'ya'yanka.
Sosai.
Yau in ka gaya musu ɗaya, biyu, uku, insha Allah in ba su ɗauki ɗaya ba za su ɗau rabi, an ƙaru.
Haka ne.
Wani lokacin ko a sati ne ko sau ɗaya ka ajiye su, nasiha nasiha, hira hira, raha raha. In maza ne ma za ka iya iban su ku tafi wani guri. Kai in da matan ne ma yanayi yawa, in akwai kusanci da 'ya'yanka za su iya gaya maka duk damuwansu, abun da yake tare da su, kai kuma za ka ba su shawara.
Sai su kasance akwai kusanci tsakaninka da 'ya'yanka.
Kuma yana daga cikin babban al'amari shine ka rinka nuna musu, ka rinka yi musu nasiha, ka nuna musu don yanda iyaye suka fuskantar da 'ya'yansu shine za su fuskanta. In zina ne, ka nuna musu ga illan masu HIV, ka samo ma hoton da bidiyon ka sa musu, ga wa'annan irin ciwon sida ne da su, dalilin kaza da kaza ne abun dalilin da yasa suka fada wannan kenan.
Abubuwa dai na tsoratarwa da haifar.
Kuma in ba su tuba ba, ga halin da suke ciki yanzu a duniya cikin ciwo da damuwa, in suka mutu ma fa kuma cikin wahalar za su koma, ga makomarsu a lahira. Ma'ana wanda baya bin Allah dai da manzonsa, shi a duniya da lahira rayuwarsa mai kunci ne, bayi da walwala. Ka rinka nuna musu a cikin bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samun cin nasara, ake kaiwa wani matsayi. Don duk wanda ya zama wani, Allah ne ya kai shi, shi ya ɗaukaka shi. In kana so ka zama wani, ka bi Allah. Allah nan shi yake bayarwa, shi yake hanawa. In ka ƙi binsa, irin wa'annan maganganun insha Allahu zai yi tasiri kuma zai bi zuri'a. Su ma in suka haifu za a samu irin wannan alkhairi, insha Allahu zai ci gaba. Kuma kai ne farkon asasi. Da fatan Allah ya taimake mu ya shirya mana zuri'a.
Amin, amin. To masu kallon mu, da fatar dai kuna bibiye da mu da jin yadda muke tattaunawa da bakuwar tamu, inda take kawo muna matsaloli da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin ganin an magance matsalolin da muke fuskanta a wannan zamani ta ɓangaren 'ya'ya mata da ɓangaren 'ya'ya mazan baki ɗaya. To Malama Amina, idan muka koma ta ɓangaren iyaye mata, za ki ga akwai iyaye mata da su da kansu su suke ɓata tarbiyyar 'ya'yansu mata.
To wannan shine ai tun daga farko ake son kai uba ka zaɓo mace ta kirki. To in kuma kika samu kanki ke uwa ga kinan ga kinan, ai ko lalatacciyar uwan ne ma ba ta so ta ga ita ta lalace.
Sosai.
Kai uwa ko karuwa ce ba ta so ta ga ita tana karuwanci. Tana so ta ga ita tana ɗaki, in yi so ita ta lalacewarta. Don ba wanda ya fi son ɗansa ya gan shi a wani matsayi mai girma kamar iyaye. Iyaye ne suke so ɗansu ya fi su, ko me suke da shi su ga ya ɗaukaka ya fi nasu.
Haka ne.
Yawwa, don haka kiran da nake yi shine ke uwa, Allah ya shirye mu baki ɗaya. Ki yi ƙoƙarin gyara ɗabi'unki, saboda ke makaranta ce, a gurinki ake gani a kwaikwaya a bi. In har kika zamo ballagaza wanda baki damu da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam ba, to fa haka 'ya'yanki za su kasance. Kuma za a tambaye ki a ranar kiyama me kika aikata. Da fatan za mu gane mu tuba, mu gane fa rayuwar nan ba madawwamiya ba ce, komin nisan dare gari zai waye.
Gari zai waye.
Da fatan iyaye maza kar su bi wannan 'yar wane ne wajen aure, wannan shi yake haifarwa. Sai ki ga uwa ana zaune ana kallon fina-finan banza na ɓata tarbiyya, sai a sa wani ya zauna. Ni na gani ba wai labari ba. Sai a sa wani ya zauna daga hanyar da aka san uban zai zo. Idan an ji shi sai a yi maza a canja tasha.
To kin dai ga wannan uwa ita ta taimaka ma yaranta wurin lalacewa.
To me ya kawo shi uban shi ya soma kawowa. Inda ya auro ta kirki sai su ce ai daga baya za ta gyaru. Matsalan da ake samu kenan.
Sosai.
To Ka yi abun inda take yi, abun da take yi, haka 'ya'yanka za su kasance. Duk tarbiyyar ka, kai ba kai ne kake zama tare da su ba. In ka fita, ta san lokacin da kake dawowa, ta san komai. Don haka za ta kula da meye ake yi, ta sa yaran su kula, don abun da yake na shedan daɗi ne da shi, holewa daɗi ne da ita. Saboda haka sai mutum ya tursasa kansa, ya nemi taimakon Allah, sai ya hana, yana ji yana gani ana holewa sai ya kau da kansa, saboda rayuwar ba madawwamiya ba ce. To yara suna daɗi suke so, uwarsu ta nuna musu, shikenan sai a rinka leƙawa, daga an ji motsin baba sai a canja, a yi kaman a yi kirmishi. Shi ba wai labari ba, na gani da idona. Daga uban ya in ma aikanta ta yi ko tana ta je wani gurin da bai dace ba ko wani shiga, an san lokacin da uban yake zuwa.
Haka ne.
In kuma ma ya dawo bagtatan lokacin da ba a zato, to ita uwar za ta gaya wa ƙannen, in babanku ya tambaye ku, ku ce kaza. Bakin su ya zama ɗaya da ƙannen da uwar, a ce a rufa wa ita yar asiri.
To kin dai ga ko daga nan, ko ba mu shiga ciki ciki ba, za mu ce su ƙananan yaran, ba ma manyan ba.
An koya musu ƙarya, an lalata musu suma, an lalata musu tarbiyya.
Da sun riga an ƙara an koya musu ƙarya. Sun riga sun tashi, za su tashi da abin ne.
Yawa, to me ya kawo haka? Kai uba tun daga fari baka samo matar kirki ba, kana ganin ai wannan yar babban gida ne, kuma Allah shine mai babban gida. Abun da Allah ya tsara maka na kason rayuwa, kar mu zamo masu matattun zuciya. Maza, ka dage ka yi ƙoƙari, yanda ka riƙe gidanka da gaskiya haka Allah zai buɗa maka. Ba mai ba da arziki, shi mai babban gidan zai iya faɗuwa ya mutu, a raba gado, gado ya ɓalɓalce, shikenan ina babban gida? Babban gida Allah ne. Don wa'insu abun da yake sa suke auro 'ya'yan lalatattu shine ubanta wane ne yana da shi.
Shi ne kawai.
Za a kawo masa gara, za a cika masa ɗaki da kaza da kaza, bai damu ba. Mafi yawa abun da yake damun mazan yanzu shine kwaɗayi. Kwaɗayi. Sai ka ga ga 'yan mata nan suna zaune masu tarbiyya waɗanda suka dace a aure su, ba za su aura ba. Amma in sun ji matar wani wanda ya mutu ya bar mata dukiya, ko ba kamammiya ba ce, za a je ana layi a aure ta saboda wannan abun duniya.
Abin da dai ake buƙata kawai abun duniya.
Yawa, to Allah ya shirye mu, Allah ya raba mu da kwaɗayi. Kwaɗayi in ji Hausawa suka ce Ta.
Mabuɗin wahala. To Malama Amina, mun kada mu tsaya gefen iyaye da yara. Ba kya ganin kaman ci gaba yanzu da aka samu a duniya, duk da dai mutane na cewa ci gaba, ni dai ina cewa ci baya da aka samu na social media ɗin nan, na chat ɗin nan da ake yi. Ba kya ganin suna taimakawa wurin gurɓacewar yara ko kuma mata, musamman mata da suke sa buri? Don wata zaki ga iyayen nata sun nema mata mijin aure ko kuma ta samu mijin, amma me take tunani? Tana tunanin cewa idan na tashi aure ina buƙatan abin nan, mijin da zan aura ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Wannan zai sa ta ɗauki lokaci ba ta yi aure ba.
Ito batun chat, na sha jin malamanmu suna cewa idan kana da ya tana da laptop haka ko wani wayanta da take hawa intanet da sauransu, to a matsayinka na uba ko a matsayinki na mahaifiya, wani lokaci haka kawai kawai sai ka ƙwace, ka ce ta baka wa'annan abubuwan nata, ka karɓa, ka ajiye, ka bar shi a gurinka na tsawo, ka ga wani irin messages ne suke shigowa, don a nan ne za ka gane me take ciki.
Da take amfani da
Ba tsammani kawai ka karɓa wata rana don ka san meye ne. Don yanzu abun da yana ɗaya daga cikin abun da yake lalata tarbiyya wannan social media.
Sosai.
Maimakon mu yi amfani da shi ta hanyar alkhairi, don akwai alkhairansa ma yana da yawa, kusan ya fi sharrinsa, amma da ke sharrin ya fi daɗi ni ya fi sauƙi, to sai a koma gurin sharrin nan, za a koma a tattakalo abubuwa iri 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 ana wannan. To mu iyaye, in har Allah ya sa muna da halin sayan, wata ran mu ƙwace ya kai kaman sati a gurinmu ko wata ma, ta ga kaman ma ba za a bata ba ma, sannan sai a bata. Ni ban ga ma amfanin ma a ce in ba don karatu ba a bar yarinya budurwa da manya-manyan wayoyi a hannunta ba.
In ba wanda ta kai matsayin karatu bane ba.
Ce shi yasa na ce ci baya ne aka samu a duniya, duk da Gaba.
Yana lalata tarbiyya.
Za ki ga yaro ɗan shekara 2, 3, yaro da ya buɗe baki ya sanya zai taɓa waya, ya sanya zai buɗe abin nan, wannan su selfie da ake da abubuwa da ake, duk ya sanya zai da waya. Kin ga wannan ai ci baya ne aka samu, ba ci gaba ba.
A cikin Wayan nan za a haɗa ina za a haɗu da saurayi, duk abun da za a yi za a yi a wayar da ba a ma chatting ɗin, ba ta ma hawa intanet ɗin. Don haka ita kanta wayar ma matsala ce. Ba wai ko ci gaba bane kaga ka wai ka burge yarka kayi waye lala. In son samu ne, wayan nan ta yi amfani da na uwarta mana. Yana daga cikin tarbiyya, dole sai mun ɗau matakai da ya dace.
Da tsaro dai.
Akwai wanda na ga har 'ya'yansu har sun kai sun yi HND kuma sun gama, yanzu sun kai wani matsayi suna karatu, amma har suka gama ba su da ko irin mai torchlight ɗin nan waya ba su da shi, kuma bai hana su yin karatun ba, sun yi karatun. Saboda a wayan nan ana haɗa tsiya da yawa, tsiyarta tafi alkhairinta yawa.
Haka ne, musamman yanzu mun yi lura da cewa babu kusan wani abu da ke rayuwa, babu wani abu da ke akwai a duniya da babu shi a cikin waya.
Kin gani, a cikin wayan za a haɗa komai, wanda in ma nitsatsiya ne a nan zai aiko mata da messages iri-iri, ya gaya cikin tsakar dare ya bugo mata waya ya ce kaza, yau ya faɗa. Kamar yadda maganan alkhairi yake tasiri akan mutum, kamar yadda muka ce za ka iya ajiye 'ya'yanka kana musu nasihu, kana gaya musu, haka ma fa mai sharri in yau da gobe yana faɗa mata, zai kira ta ya ce yayi da safe, yayi na dare.
Yayi dare.
To wata ran fa in bata ɗauki wani ba, za ta ɗau wani.
Haka ne. To Malama Amina, gashi ana ta nuna mana cewa lokaci yayi. A wace shawara zaki ba iyaye a gurguje, gashi lokaci ya ƙare, kan duk wayannan matsalolin da ke faruwa a 'ya'yansu?
To, ko in ce a 'ya'yanmu, wannan shine a taƙaice dai, mu yi ta dubawa, muna bibiya, muna sanin me yake faruwa, sannan kuma mu haɗa da addu'a, don Allah shine masanin gaibu, shine zai taimake mu ya ba mu sa'a, ya tsare mana zuri'a.
To mu Malama Amina, mun gode da kuma masu kallon mu, da fatar kun ji yadda muka tattauna da bakuwar tamu akan abubuwan da ke faruwa a rayuwar ya mace, ko in ce a rayuwar matasa baki ɗaya, a lokacin da ya dace a yi su yi aure ba iyayensu ba su aurar da su ba. Ƙarshen shirin namu kenan na wannan satin. A madadin ni Jamila Muhammad Rabi da na kawo muku wannan shiri da bakuwa ta Amina Harun, muke cewa mu haɗu a sati mai zuwa. Mun gode.